Malaminmu, jagoran da'awa a sunna sak, bidi'a sam, a Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe. Da Nasiru Gwandu, ba da Suleiman ba? Ba da Suleiman ba? To. To. Tare da shi a sanannen alarama na, to, Ahmad Suleiman? To, da Ahmad Suleiman. Ne da alarama gangaren Ahmad Suleiman Kano, bismillah, kafin hawa malam.
أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بني آدم وحملناهم ورزقناهم وفضلنا كثير ممن خلقنا تفضيلا. كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. إن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفترى وإذا لاتخذوا ولولا أن ثبتناك تركن إليهم شيئا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر. Wasala cikin wannan capital ba Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau ya kawo zuwa wannan jiha, kuma dama jiha sace, mu kuma muka rufo masa baya. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya ƙara masa albarka. A Izala, kamar yadda na saba faɗa, jihar Taraba jiha ce ta musamman, domin shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya baki ɗaya ɗan wace jiha ne? Ɗan jihar Taraba. Mutum zai ji an ce Sheikh Abdullahi Bala Lau, to Lau ɗin tana nan kusa-kusa da garin Jalingo. Kamin ka ƙarasa shigowa sai ka zo dab da gari, sai ka ɗan yi lau, sai ka shiga lau. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, Dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ɗan Madina. Taɓa ni ka ji hadisi. In ƙarya nake, taɓa ka ji. Shi ma ɗan ina ne? Ɗan Taraba. Bayan mun shigo garin Jalingo ɗazu, sai muka fara kai ziyara gidan dokta. Sai aka shiga da mu wata maktaba. Na duba sama da ƙasa, ko ina littafi ne. Na ce, to wannan maktabar a Najeriya take ko kuwa maktabar Imamu Suyuti ce? Allah ya ƙara wa rayuwar dokta albarka. Allah ya ƙara tsawaita kwanan shi. Ya Allah, Dr. Jalo ko ya kusa mutuwa, Allah tunda kana da shekarun da yawa ka kamfato ka ƙara mashi. Saboda ya maganin 'yan gada-gada. Masu gada-gada sun faɗa gada. Allah ka gafarta mana. Na'am. Kwanakin baya kamin zaɓe mun zo mun yi wa'azi a nan. Muka kira zuwa ga haɗin kan musulmi. Mutanen Taraba, Allah ya muku albarka. Musulman Taraba, Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Muka ce idan an zo zaɓen gwamna ku ƙwato haƙƙinku, ku dunƙule, kada ku warware. An dunƙule ko ba dunƙule ba? An ga darasi ko ba ga darasi ba? Wallahi kowa cikinsu ya san wa ya ci zaɓe. Kowa ya sani, kowa ya ji a jikin shi. Dama kuma ba mu iya haɗa Allah ya ƙaddara abin da ya ga damar ƙaddarawa.
Mu abinda Allah ya ɗora mana dama mun iya bakin namu. Idan muka yi sauran fa, sauran mu miƙa wa Allah. Na'am. Yau ai bata kare ba. Ko ta kare? Allah har yanzu muna sa nan muna sa rai Allah ka ba mu nasara. Allah nasarar da ka ba mu Allah ka tabbatar mana da ita. Allah nasarar da ka ba mu Allah kada ka bari a ƙwace mana ita. Dokta, abin da kullum muke gaya maka shine fa bima rahmatin min Allah linta lahu, kamar yadda Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah yana faɗa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu, saboda rahama daga wajen Allah da Allah ya sa rahama a cikin zuciyarka, ya sa rahama a cikin rayuwarka, ya sa rahama a cikin ɗabi'unka da halayenka, linta lahum, shi yasa ka zama mai sauƙin kai tsakanin musulmi. Wannan ita ce rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka zama mai kaushin hali mai kakkausan zuciya, ruwan zafi kowa ya ɗebo bakin shi, lam faddu min hawlik, da sahabban da ke kewaye da kai ya Rasulullah da sun watse sun barka. Sai Allah ya ce fa'afu anhum, ka rinka yi musu afuwa ya Rasulullah, wastaghfir lahum, ka roƙa musu gafara. Yayin da kuka haɗu kuka ɗauki mataki, wa shawirhum fil amr, kai shawara da su a cikin lamurra. Abinda ake so musulmai idan za su yi abu su yi shawara, a haɗu a tattauna, a yi brainstorming. Bayan an gama tattaunawa, to yanzu shugaba ne ke da power ɗaukan matsaya. Allah ya ce ya Rasulallah, fa iza azamta, yayin da kai taking decision, fatawakkal ala Allah, to ka dogara ga Allah madaukakin sarki. Ya ku mutanen Taraba, fatawakkalu ala Allah, ku dogara ga Allah madaukakin sarki. Abin da ya faru kada ya razana ku, kada jikin ku ya sanyi, kada ku ja da baya, kar ku ɗauka ai an gama, kar ku ɗauka ai ba sauran mafita, kar ku ɗauka ai an rinjaye mu, kar ku ce ai suna da tsohon mai kuɗi, kar ku ce suna da tsohon soja, kar ku ce suna da tsofin 'yan cuwa-cuwa, kar ku ce suna da tsofin 'yan ta'adda. Kada ku karaya. Fatawakkalu ala Allah, ku dogara ga Allah madaukakin sarki inji Allah. Allah ya ce inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Lalle Allah yana son masu dogara zuwa gare shi. Allah ka ba mu ikon dogara gare ka. Ba a taɓa samun wanda ya dogara ga Allah ya tabe ba. Ya Allah, muna nan kan bakar mu da kai muka dogara. Gobe ma in an ƙara za mu ƙara. Jibi ma in an ƙara za mu ƙara. Yanzu ma ba a gama ba, an doshi ƙololuwa. Ya Allah, ƙololuwan kai ƙoli ƙoli da suka ƙwalo su ƙasa. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu dogara da shi. Ya ku bayin Allah, ku samu suka da Allah, ku yadda da Allah, ku mai da lamarinku ga Allah, ku dogara ga Allah, ku iya bakin ƙoƙarin ku, sauran ku barwa Allah. Ina ba ku tabbaci, ina ba ku garanti. Allah ne ya ba da garanti da kansa. Allah ne da kansa ya yi bayani a cikin suratul Talaq. Allah ya ce sarki ya ce man yatawakkal ala Allah fa huwa
يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ce fa huwa hasbuhu, to Allah ya ce ba matsala, ka bar masa aikin ya ishe ka, zai karɓi aikin da kansa yi. Idan Allah ya ce fa huwa hasbuhu, kana da sauran matsala? Idan Allah ya ce fa huwa hasbuhu, akwai mai iya karya ka? Idan Allah ya ce fa huwa hasbuhu, akwai mai iya sallamar ka? Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Allah ce inna Allah balighu amrihi. Lalle Allah madaukin sarki mai isar da lamarinsa ne, abin da Allah yake so ya faru sai ya faru. Wannan nasarar da yau masu imani, ku dai ku tsaya, ku dai ku jajirce, ku koma zuwa gare shi, ku yi addu'a, ku kankan da kai zuwa gare shi, wallahi wata rana sai Allah ya nuna muku nasara. Wata rana sai mun haɗu muna walima, muna ya Allah mun gode maka, mun sha shayi, mun sha madara, mun sha, mun sha saboda wasu sun sha ƙasa. Wani zai ce to ai 2000 and kaza mun gwada ba a samu ba, 2000 and kaza mun gwada ba a samu ba, to. Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Duk abin da ka gani Allah ya sa masa gwargwadon iya lokacin da sai abin ya ɗauka, sai ya ɗauka tukuna sannan a kauda shi. Ka jira, wallahi Allah ya sa lokaci, Allah ya sa masa gwargwado. Kada ka gaji da jira, kada ka tsorita, kar ka ce ai ba ran da za a yi nasara. A lokaci ne, time din yana yi, wallahi zaka sha mamaki, cikin sauƙi sai kaga Allah ya ba matsiyata takardar sallama. Shine inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Ya ku bayin Allah, ku sani dogara zuwa ga Allah ita ce hanya ta annabawa. Ba a taɓa samun waɗanda suka dogara ga Allah suka samu matsala ba. Kada ku dogara ga wayanku, kada ku dogara da yawanku, kada ku dogara da dabarbarunku, kada ku dogara da ƙwarewarku. Idan za ku dogara, ku dogara zuwa ga wa? Ku dogara zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Wannan ita ce hanyar annabawa. Allah ya ce wa ataina Musa alkitaba, mun bai wa Annabi Musa littafi, shine littafin at-Taura, wa ja'alnahu, sannan muka sanya littafin ya zama hudan li bani Isra'ila, shiriya zuwa ga bani Isra'ila. Allah ya ce abin da na faɗa wa Annabi Musa da bani Isra'ila, Allah tattakizu min duni wakila, kar ku yadda ku riƙe wani a matsayin abin dogaro ba ni ba, in ji Allah madaukakin sarki. Ku dogara gare ni ni kadai. Ya Annabi Musa dogara ga Allah, ya ku bani Isra'ila ku dogara ga Allah, kuma mutanen Taraba ku dogara ga Allah, dokta a dogara ga Allah, Sheikh Balalo a dogara ga Allah, a dogara ga Allah, a dogara ga Allah. Shine Allah tattakhizu min duni wakila. Allah ya ce kada ku kuskura ku riƙe wani abun dogaro ba ni ba, in ji Allah madaukin sarki. Hanyar annabawa ce ba taɓa samun wanda ya gwagwarmaya a cikinta ya taɓe ba. A kwana a tashi matuƙar yayi haƙuri, idan kaga haƙuri bai yi amfani ba, kaɗan aka yi. Ba taɓa yin haƙuri da yawa aka samu matsala ba. Matuƙar kuka dogara ga Allah, kuka bi wannan hanya ta annabawa, Allah zai taimake ku kamar yadda ya taimaki annabawa. Qalat rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده. وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lokacin da ake gwagwarmaya tsakanin annabawa da kafiran zamanin su, suna cewa annabawa ai ku bakin haure ne, ai zuwa kuka ku ba yan asali ba ne, mu ne yan asali, mu ne yan ƙasa, mu da muka ga tana. Me manzanni suka ce da su? Ku mutane ne kamar mu. Suka ce in nahnu illa basharun mithlukum. Babu shakka mu ba kowa ba ne, mutane ne kamar ku.
Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Sai dai Allah yana yin baiwa ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Allah ka nuna mana ran da zaka yi mana baiwa. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi.
Na'am.
Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi iznillah. Lokacin da kafirai ke cewa ku zo mana da wata hujja, wata mu'jiza, wani dalili daga wajen Allah da zai tabbatar da cewa Allah ne ya aiko ku, suka ce ba za mu iya zuwa da wani dalili ba sai da amincewar Allah madaukin sarki. Amma ku sani, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Masu imani ga Allah madaukin sarki suke dogara. Allahumma inna natawakkalu alayk. Ya Allah, mu ma mun dogara gare ka kamar yadda annaba suka dogara gare ka. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah.
لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا.
Sai Allah ce
وعلى الله فليتوكل
kalil mutawakkilun. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah. Annabawa suka ce me ya gare mu da ba za mu dogara ga Allah madaukakin sarki ba? Wa qad hadana subulana, alhali Allah ya shirye da mu hanyoyin da ya kamata mu bi domin mu ga cewa mun taimaki wannan addini, mun ƙarfafa wannan addini, mu koma lahira mu samu aljanna wajen Allah madaukakin sarki. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna. Annabawa suka ce za mu yi haƙuri akan dukkan azabar da za a yi mana. Ya ku bayin Allah mutanen Taraba, yau an wayi gari ƴaƴanku shiga makaranta a jihar ku ya zama aiki. Ya ku bayin Allah mutanen Taraba, yau an wayi gari gwamnati ta baku scholarship a jihar ku ya zama aiki. Ya ku mutanen Taraba, yau an wayi gari ɗaukan ku aiki a cikin jihar ku ya zama aiki. Ya ku mutanen Taraba, yau an samu wani irin yanayi da ka rubuta application kana neman fili a nan an sabe a jihar ku a baka fili ka gina ya zama aiki. Ya ku mutanen Taraba, kuna so kuna so ya gagara, an danna nan, an murkushe nan, an danna can, an danna can, an ku yi haƙuri, ku ci gaba da haƙuri. Wallahi da wannan wataran za ku gyara, ba da faɗa ba, ba da rikici ba, ba da tada hankali ba, ba da zanga-zanga ba. Yatsu guda 10 da Allah ya baku, da yatsa kwara ɗaya za ku canja, ba sai kun sa yatsa sauran yatsa tara ba. Guda tara duk ku aje su su huta. Da guda nawa? Guda ɗaya. Wanne? Wannan. Annabi ya ce marra minkum munkaran falyughayyir. An gane karatu? Marra minkum munkaran. Akwai munkaran ko ba munkaran? Kun gan shi ko ba ku gan shi ba? Marra minkum munkaran, me zai yi? Falyughayyir. Annabawa suka ce wala nasbiranna ala ma azaitumuna. Za mu yi haƙuri a bisa dukkan cutarwar da za ku yi mana. Amma ku sani, wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Masu dogaro kuma su ci nasara a dogaran su ne waɗanda suka dogara ga Allah. Allah mun gode maka da muka dogara gare ka. Ya kuma yin Allah, wannan ita ce hanyar annabawa. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka matsa masa lamba a garin Makka, aka hana shi take, aka hana al'umma sa take, aka cutar da su, su da garin su. Yau a ɗaura wannan, yau a kama wannan, yau a kori wannan, yau a kashe wannan, haka aka yi ta yi. Allah sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tawakkal ala al-azizir rahim.
وتوكل على العزيز الرحيم.
Wane ne?
الذي يراك حين تقوم.
Sannan
وتقلبك في الساجدين.
Menene sifarsa?
إنه هو السميع العليم.
Sai Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tawakkal ala al-azizir rahim. Ka dogara ga al-azizu. Wane ne al-azizu ya kuma yin Allah? Wa tawakkal ala al-aziz. Ka dogara ga al-aziz mabuwayi, al-aziz gagarau, al-aziz wanda ya fi ƙarfin kowa, al-aziz mai maganin azzalumai, al-aziz, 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 al-aziz. Wa tawakkal ala al-aziz. Ku dogara ga al-aziz shine Allah. Kai ku saurara ku jo ta hikima ta Qur'ani. Yawanci idan mutum ya gagara, Ya fi ƙarfin kowa, to da wuya ya zama mai tausayi, sai ya zama azzalumi. Amma shi wannan al'azizun kuma arrahimu ne, mai tausayi ne, mai jin ƙai. In banda Allah wa ke da wannan siffa? Allazi yaraka, wanda yake ganin ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hina taqum, yayin da kake tashi da tsakar dare, ka yi alwala, ka kaurace wa shimfiɗarka, ka kaurace wa iyali, ka koma ka fuskanci Ubangiji da sallar nafila da sallar tsakar dare. Allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka a lokacin da kake tashi kake tsayuwa a gabansa, wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawar ka cikin masu sujada. Ashe abinda ake buƙata gare ku ya ku bayin Allah, ku rinka tashi da tsakar dare kuna addu'a, ku rinka tashi da tsakar dare, ƙarshen dare tashi ƙauracewa uwar gida, tashi ƙauracewa amarya, amarya ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga barbada kumatu, ga dangwala goshi, ga jagira, ga hawayen masoyi, ga jalebe, ga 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 ta so ka baro ta. Yi alwala, shimfiɗa sallayar, ka fuskanci alƙibla, fuskanci Ubangiji, yi kabbara harama, tsarkake shi a cikin ruku'u. Inda damben yake sai lokacin da ka aje goshinka a ƙasa, nan ne filin gwagwarmaya, nan ne wurin ɗauki ba daɗi. Yayin da ka aje goshi a ƙasa, fashe wa Allah da kuka, ga yawa Allah Maɗaukakin sarki zaluncin da aka maka. Ya Allah, kana gani an mana kaza, an mana kaza, an mana kaza. Ya Allah, ka gaggauta kawo mana buɗi. Ya Allah, ka gaggauta kawo mana canji. Ya Allah, ka share mana hawayenmu. Za a share muku hawaye ko ba za a share muku hawaye ba? Ba surutu akan dakali ake buƙata ba. Tashi da daddare ga yawa Allah. Ya kuma yi Allah, za ku rinka tashi da daddare ku yi addu'a, Allah ya ba mu nasara inda aka nufa. Suna da kuɗi, ba ku da kuɗi, haka ne, amma kuna da wa? Za ku tashi da dare ku gaya maza. Wanda ya yi alƙawari zai rinka samun lokaci ya tashi da dare ya gaya wa Allah, ya daga hannu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashe kun gane bakin zara. Allah ya ce innahu, inda kuka tashi da daddare nan kuka yi wa Allah sai da kuka gaya masa, to ku sani lalle shi Allah huwa sami'u, shi ne mai ji. Wallahi daga saman sama ta bakwai, saman al'arshin sai na jin. Innahu huwa sami'u, wannan addu'a da kake yana ji, kukan da kake masa yana ji, ƙara da ka kawo yana ji, complaint da ka kawo yana ji. Sannan al'alimu, shi gwani ne masani, ya san hanyar da zai warware matsalar, ya san hanyar da zai warware. Shi Allah wato in ya tashi ceton ka zaka sha mamaki. Mai gida bawan Allah bayan ya gama addu'o'i, ya yi sallar nafila, ya gama, ya koma ya kwanta tare da matarsa da ɗansa ƙarami. Kai wani ɗan ta'addan ɓarawo sai shigo gidan, suna bacci, ɓarawo har ya shiga cikin ɗakinsu. Ga su kwance su uku suna bacci, ga uwar, ga uban, ga yaro ƙarami. Wai shi ɓarawon ƙwararre da ya iya plan. Ba abin da suke takama da shi kenan ba, sun iya me? An iya plan. Ɓarawon sai lallaba ya ɗauke yaro ƙaramin. Yaro yana bacci, sai fita da shi daga cikin ɗakin, sai kai shi can wani ɗaki nesa da ɗakin, sai ya aje shi. Da ya zo aje shi sai sake shi da ƙarfi, yaron ya faɗo. Yaro yana faɗowa sai firgita ya sa ihu. Yaro yana sa kuka, uwar da uban suka ji kukan ɗansu, suka tashi ba su gan shi ba, suka fito da gudu suka nufi inda suke jin kukan yaron. Shi kuma wannan mugu ya laɓe. Suna wucewa wajen su je su duba ɗansu, shi kuma sai ya fada cikin ɗaki. Wuya ya yi dabara ya fidda su, shi kuma yanzu ya shiga ya ɗabi me? Ya ɗabi abin da zai ɗiba. Ya shiga yana bincike bincike, sai rufin ɗakin ya ruguzo kan shi, sai aka masa kabari a wurin. Kun san wani abu? Allah yana so ya ceci wayannan bayin Allah guda uku kan rufi ya faɗo ya kashe su. Sai Allah ya kawo ɗan ta'adda. Ɗan ta'addan shi ya cece su, ya ceci ɗan ya fara kaiwa. Ya sa ɗan ya ihu, ko?
Da ɗan ya ihu kuma ya ce to sauran guda biyu suka taho. Shi kuma Allah yana so ya kawo ƙarshensa. Ai na hidda su, ai mun share, ai in ba Allah ba zai iya maka wannan? Idan ba Allah ba wace da wannan iko? Idan Allah zai yi maganin azzalumi ta inda yake tsammanin nasara da sauƙi, ta nan Allah yake halakar da shi. Shi yasa ya ce shi ne wato as-sami'u sannan al-alim, shi ne mai ji, bayan mai ji ne kuma menene? Masani ne. Ya ku bayin Allah, me yasa muka ce ku dogara ga Allah? Kar ku dogara da shugaban kasa, kar ku dogara da gwamna, balle dufiti, balle ɗan majalisa, balle sanata, balle alhaji babba, balle shugaba Balalo. Kar ku dogara da kowa. Duk wanda kuka dogara da shi ba zai dawo ba, wata ran zai mutu. To in ya mutu sai ku yi kaga. Wanda ka dogara da shi, ka dogara ga sarki mai martaba, sai mala'ikan mutuwa ya murƙushe kan mai martaba, sai kai kaga. Ka dogara da Tijjano, sai Allah ya zata da Tijjano da shahada ya wuce aljanna, sai kai kaga. Ka dogara da Alhaji babba, sai Alhaji babba ya mutu, sai kai kaga. Kenan idan za ka dogara, duk wanda ke mutuwa kar ka dogara da shi. Da wa za ka dogara? Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamutu.
توكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Idan za ka dogara, wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamutu, ka dogara ga rayayye, rayayyen da baya mutuwa. Shine wa? Shine Allah madaukin sarki. Wa sabbih, ka ta tsarkake shi, bihamdihi, tare da yin godiya gare shi, saboda Allah shi kadai ya san hikimarsa, Allah shi kadai ya san hanyoyinsa da yake bi ya zartar da lamuransa. Ku lura lokacin da ƴan uwa Annabi Yusuf suka ɗauke shi daga gaban babansa suka tafi daji, ina suka jefa shi? Suka jefa shi cikin rijiya. Yanzu yana cikin rijiya sai koma zuwa ga Allah. Da Allah yana so ya fito da shi daga cikin rijiyar, ba cewa ya rijiyar ta wurgo shi waje ba, ko ya turo mala'ika ya zaro shi. A wata karata ta 'yan kasuwa matafiya da suke tafiya sun fa saba bin hanyar, amma ranar sai Allah ya sa suka yi ɗimuwa suka bata. Wajen bilimbituwa batan ne suka zo har bakin rijiyar suka ciro shi. Allah ya ɗora wani larura don ya zo ya cire mai larura daga cikin larura. Wani bawan Allah ya tafi da'awa, sai dan sai kamu da rashin lafiya, zazzaɓi mai zafi. Uwar wannan yaro ta rasa inda za ta sa kanta, abinci ba da ƙyar suka samu abin da za su ci. Ga rashin lafiya da tsakar dare, ta ina za ta bi, ta ina za ta fara? Sai ta ce kai na dogara ga Allah, sai ta yi alwala, sai ta fuskanci alƙibla ta rinƙa yin nafila, tana ya Allah ka san inda mijina ya tafi, ya tafi aikinka, Allah kar ka bari ɗansa ya mutu saboda baya nan. Ya Allah ba abin da za mu yi, kai kaɗai ka san, kai kaɗai za ka iya yi. Ya Allah kai kaɗai kake da fawa, Allah ka ceci ɗana, Allah kana ganin mai gidana ba na nan, kar ka bar ɗana ya mutu. Tana cikin wannan addu'a sai ta ji ana kwankwasa ƙofa. Tana tambaya waye, sai aka ce likita ne. Likita da tsakar dare. Tana buɗe ƙofa sai ta ga likita da motar asibiti. Likita ya ɗauko jakarsa ta aiki, ya faɗo cikin gida da sauri, ya ce ina yaron yake? Ta ce ga yaron. Yaro na kwance kan gado. Ya auna ya ce jikin yaro ya yi zafi sosai. Aka ɗaura masa drip, aka masa allurai. Haka likitan nan ya tsaya akan yaron nan har asuba. Zuwa asuba sai ga yaro ya yi samu sauƙi, har bacci ya kwashe shi. Likita ya ce alhamdulillah, Allah ya ceci ɗanki. Da ba a ɗau mataki ba da kamin asuban nan zai mutu. Allah mun gode maka, Allah ya ceci wannan yaro. Sai wannan mata ta ce to kai likita dakata, wa ya gaya maka ɗana bai da lafiya har ka zo ka duba shi? Likita ce ban gane wa ya gaya maki, ya gaya min ɗanki bai da lafiya ba. Ba ke kika buga min waya yanzu a asibiti kika ce ga ɗanki kwance bai da lafiya ba? Ta ce to billahi lazimu wayan ma babu da ita balle in buga. Ya ce ke dakata, Wannan gidan ba shi da gida mai lamba 77 ba? Ta ce a nan ba mai lamba 77 ba ne, nan mai lamba 80 da. Ku gane abin da ya faru? Ashe da Allah ya tashi karɓar addu'a ta makwabcinsu nan gida mai lamba 77, ita kuma can gidan mai lamba 78, sai Allah ya ɗora wa yaron gidan rashin lafiya. Shi ko multimillionaire ne, akwai wata babban asibiti mai tsada da yake da fayil. Nan take ce matar ta buga waya asibiti, tana bugawa ka ɗauka, ta ce ɗanmu ne bai da lafiya, layin namba kaza, gida mai namba kaza. Aka duba ga suna da fayil, aka ce yanzu da likita zai zo da kayan aiki. Likita ya danno. To kun san bakwai a larabci da takwas suna yin kama, wannan ta kalli sama, wannan ta kalli ƙasa. Saboda haka daga zo sai basirarsa sai ta ɓata, bai kai ya fada wannan gidan sai ya fada wannan gidan. Saboda haka yana zuwa ya ce ina yaro mara lafiya, mace ce ta bugo kuma mace ta buɗe masa ƙofa. Ina mara lafiya, ga mara lafiya. Akwai tsammanin likita ya yi makuwa, likita ya kwana yana aiki. Shi kuma wancan yaron sai Allah ya bashi sauƙi, shiru shiru likita bai zo ba. Mai gidan ya ce ki ƙara buga waya asibiti, shi ce likitan bai zo ba. Ta ce to ai yaron ya samu sauƙi, babu wata buƙata. Aka ce ba buƙata, to bari mu bari sai da safe. Ashe Allah ne ya aiki shi. Da Allah ya tashi ceton yaron sai ya ɗora wancan yaron larura ɗan mai kuɗi, saboda ya ceci ɗan wa? Ya ceci ɗan mai talaka, ɗan talakawa, ɗan mai wasi. Kun san me likitan ya faɗa? Da ya kalli yaron ya kalle ta girgiza kai, ya ce subhanallazi amrada insanan liyarhama insanan akhar. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ɗora wa wani rashin lafiya domin ya cece ni daga mutuwa. Idan ba Allah ba zai yi wannan aiki? Wannan shi ne alhayyul ladzi la yamut wa sabbih bihamdihi. Idan za ku dogara, ku dogara a gare shi. Duk wanda ka dogara gare shi a duniya idan ba Allah ba kai aikin banza. Kun san dalili? Saboda duk wanda ka dogara gare shi ba Allah ba, akwai inda zai iya taimaka maka, akwai inda ba zai iya taimaka maka ba. A da Allah zuba din tambaye ka, ka tafi Enugu sai ka shiga matsala. A wani ƙauye ko ba network, kai kuma ka dogara da mai gidanka ne a nan Taraba, sai ka riƙa kwana ihu kana Alhaji na ta'ala, Alhaji na ta'ala. Da Allah bari tambaye ku, Alhaji na ta'ala ya ji? Zai iya kawo agaji? Alhaji na ta'ala ya san halin da kake ciki? Ka shiga bala'i ko baka shiga bala'i ba? To wajen Allah ne fa. Qur'ani ya ce fa in janahu lis-salmi.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce ko da yan adawa da abokan gabanka an buga an buga suka gane ka gagara, suka ce a dawo a sulhu, shine wa in janahu lis-salmi. Allah ya ce fajnah laha, kai ma ka karkata kai da ai sulhu, ka karkata kai da ai mai ai sulhu, inji Allah madaukin sarki. A to ai tana yiwa su kulla maka makirci ko su kulla maka sharri. Allah ya ce kada ka damu, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Ashe Allah shi ne mai, ashe Allah shi ne abin dogaro. Ashe duk wanda ya dogara ga Allah ya tsira. Shi Allah yana da hanyoyin da zai magance matsalar. Shi ne wa tawakkal ala Allah. Sai Allah ce innahu huwas samiu, lalle Allah shi ne mai ji. Shi Allah ba ruwansa akwai network ko ba network. Ya ji ko bai ji ba? Ya ji. Duk taron mun nan kowa ya daga hannu ya roki Allah. Akwai wanda Allah ba zai ji shi ba? Akwai inda zaka shiga a duniya Allah bai ganka ba? Akwai inda zaka makale Allah bai san da zaman ka ba? A shi Allah duk inda kake dogara gare shi, ya san kana nan, ya san halin da kake ciki, kuma Allah madaukin sarki sai ya ɗauki matakin da zai cece ka. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Yawa ma yakunu min najwa.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Wa in tajhar bil qawli.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Allah madaukin sarki ya ce alam tara baka gani ba anna Allah lalle Allah ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, ya san abin da ke samai, ya san abin da ke ƙasa. Ma yakunu min najwa salasatin, babu wasu mutum guda uku da za su shiga su gana ayi kulle kulle illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na huɗu. Wala khamsatin, ba inda mutum biyar za su keɓance su yi kulle kulle illa huwa sadisuhu, face Allah shine na nawa? Allah shine na shida. Allah ya ce kai ku saurara ku ji, wala adana min zalika, idan ma adadin bai kai uku ba da aka ambata, wala aksara, ko kuma adadin sama da mutum shida, illa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su aina ma kanu, duk inda suka kasance. Summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sannan zai ba su labari dangane da abin da suka aikata ran tashin alqiyama. Inna Allah lalle Allah bi kulli shay'in alim, masani ne ga dukkan komai. Wannan shi zai nuna maka girman ilimi da sani na Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa in tajhar bil qawl, idan ka bayyana magana, ka daga murya, ka gaya wa Allah, to Allah yana jin ka. Ba ma wannan ba, fa innahu ya'lamu sirra wa akfa. Allah ya san abin da yake ɓoye, wa akfa, kai ya san abin da yafi ɓuya ɓoyuwa ma Allah madaukin sarki ya san da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gidansa, yana ɗakin Aisha, sai ga wata mata da ake cewa Khawlatu bintu Sa'laba tana zuwa ta ce ya Rasulullah, zahara minni zauji, mijina ya mun zihari, yace anti alayya ka zahari ummi, in na sake kwana da ke kamar na kwanta da uwata. A wajen Larabawa ba saki ba ne kuma ba dama ya sake kwanciya da ita. Ta shiga musiba ko bata shiga musiba ba? Ta ce ya Rasulullah, abinda mijina ya gaya min kenan, ya zan yi? Maza Allah ya ce kin haramta a gare shi. Ta ce ban gane ba. Ya aure ina budurwa, bai tashi ba wanda wulakancin ba sai da tsufa, wannan addinin ba zai ceci rayuwata ba. Annabi ya ce kin dai haramta a gare shi. Ta ce ya Rasulullah, akwai yaya tsakaninmu, in na bar su wajen sa bai da wata matar za su wulaƙanta, in na ɗauko su ba zan iya ciyar da su ba, za su lalace. Su ba yaran ba matakin da musulunci zai ɗauka. Annabi ya ce kin dai haramta a gare shi. Wannan bai ta ce to ya Rasulullah, in ba matakin da zaka ɗauka to Allah yana da matakin da zai ɗauka, bari in ɗauka ka kara. Ta daga hannu sama ta ce Allahumma inni ashku ilayka huzni, ya Allah ina kawo maka karan bakin ciki na, ya Allah ka ɗau mataki. Nan take sai ga mala'ika Jibril ya zo da aya, qad sami Allahu qawlan lati tujadilu.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Sai ga Allah ya saukar da aya, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Hakika Allah ya ji magana wannan mata da take maimaita magana da kai ya Rasulullah cikin lamarin ubangijinta, cikin lamarin mijinta. Mijinta ta shine Aus ibn Samit. Ya Rasulullah, ka faɗa ta faɗa, ka faɗa ta faɗa, Allah yana ji. Da ta gaba matakin da za ka iya ɗauka wa tashtaki ila Allah, ta ɗaukaka ƙara zuwa ga Allah. Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, muhawara da kake yi tsakaninka da wannan mata Allah yana ji. Aisha ta ce wani ji sai Allah. Da annabi da matar suna bakin ƙofar ɗaki na, ni ina cikin ɗaki ina kallon bakin su yana motsi, wani abin da aka faɗa na ji, wani ban ji ba, amma sai ga Allah daga saman saman al'arshin sa ya ji abin da ake faɗa. Shi Allah ba ruwansa da network, Ba da MTN yake aiki ko Glo ba. Sai da Allah ka ce mai kowa ya buga. To kana bugawa ba network. Barayi sun shigo gidan Alhaji ba network. Gurin wa za a koma? An yi sa Hajiya ta yi karatu, Alhaji bai yi karatu ba. Alhaji ya ruɗe ya kiɗime, Hajiya ta ce Alhaji addu'a za a yi. Ya ce to a ci gaba da addu'a. Aka tada yara mai hasbunallahu na yi, mai kullun yusibana na yi, mai amanar rasulu, kowa na yin abin da ya riƙe. Shi Alhaji sai ko kowa ake da waya. Hajiya ta ce to Alhaji kai ma ka rinka addu'a mana. Ya ce to ni ba bari in ci gaba. Attahiyatu lillahi azakiyatu. Hajiya ta yi karatu, Alhaji bai ba. Alhaji bai karatu ba. Kai Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu. Abinda wannan yake gwada maka Allah shine duk inda ka samu kanka idan ka roƙe shi, ka kira shi, ka dogara gare shi, Allah zai iya kawo maka agaji. Kai ku saurara ku shi. Kowa yana da jurisdiction amma banda Allah. Gwamnan jihar Taraba power sa nan cikin Taraba ne. Haka ne? Idan aka tsallaka jihar Gombe shi ma ya zama dan me? Ya zama dan kallo. Gwamnan jihar Adamawa Fintiri, Adamawa yana tada ƙura. Idan ya fada jihar Kano ba ya zama dan kallo. Gwamnan jihar Kano in ya je Zamfara ya zama dan kallo. Gwamnan Zamfara in ya je Sokoto ya zama dan kallo. Mai girma Bola Tinubu a Najeriya shi ke muzurai. Idan ya je Ingila, in ya je Germany, in ya je America, in ya je Bulgaria, ya zama dan kallo. Saboda an fita jurisdiction ɗinsa, an wuce inda yake da fawa. Shi Allah tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, gabacinta da yammacinta, kudancinta da arewacinta, akwai inda Allah bai da fawa. Allah ya ce rabbul mashariqi wal magharibi.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Allah ya ce rabbul mashriqi wal magharibi. Allah shi ne ubangijin mahudan rana, shi ne ubangijin mafaɗan rana. Tun daga inda rana take hudowa har zuwa inda rana take faɗuwa, Allah ya ce wannan shi duka jurisdiction ɗinsa ne. Shi ne Ubangiji a wurin. Yadda Allah zai iya taimakon ka a Taraba in ka shiga matsala a Gombe ma yana nan. Yadda zai iya taimakon ka a Gombe idan ka shiga matsala a Lagos yana nan. In ka shiga matsala a America yana wurin. Idan ka shiga matsala a Ingila yana wurin. In ka shiga matsala a Faransa yana wurin. Da za ka je Australia can kusa da bangon duniya yana wurin. Da za ka je Scandinavian countries can su Finland da su Norway da su Denmark, wanda daga su sai dusar kankara duniya ta ƙare. Idan ka shiga musiba ka roƙi Allah, Allah zai ansa ko ba zai ansa ba? Allah zai ansa ba. Ba inda bai da fawa, ba inda ba ƙarfin ikonsa. Shi ne rabbul mashriqi wal maghrib, ubangijin mahuda rana da mafaɗa rana, tun daga inda rana ke hudowa har zuwa inda take ɓuya. Allah ya ce shi ne Ubangiji a wurin. Idan ko shi ne Ubangiji a wurin, shi ke da fawa, shi ke da mulki, abin da yake so shi za a yi a wurin. To kuwa la ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai wa? Sai Allah madaukin sarki. Allah madaukin sarki ya ce to haka lamarin yake, fattakizhu wakila, to ka riƙe shi a matsayin abin dogaro, kada ka dogara ga kowa, ka dogara wa? Ka dogara ga Allah madaukin sarki. Duk inda ka shiga matsala da duk harin da ka shiga ciki, Allah yana nan yana kallon ka, kuma Allah madaukin sarki zai iya kawo maka gudunmawa. Allahu akbar. Ya ku Ahlus sunna, ya ku bayin Allah, ya ku mutanen Taraba, musulman Taraba, ku dogara ga Allah. Yadda Allah ya taimaka wasu a jiya, yana nan zai taimake ku a yau, a gobe ma zai taimake ku, zai ba ku nasara. Alƙawari ne nashi, matuƙar kun tsaya kun yi abin da ya kamata. To shi kuma Allah maɗaukin sarki sai ya tabbatar da ku a bayan ƙasa. Me yasa zai tabbatar da ku a bayan ƙasa? Domin ya koya wa duniya darasi, ya nuna duniya me ake cewa adalci. Akwai mai adalci kamar musulmi?
Ba mai adalci kamar musulmi. Musulmi zai iya cutar wanda ba musulmi ba? Ba zai iya cutar wanda ba musulmi ba. Kun taɓa ganin inda musulmi ya samu fawa ya danna wanda ba musulmi ba da ke ƙarƙashinsa? Wallahi hatta Yahudawa da suke azabtar da Falasɗinawa, idan ka je Gaza akwai waɗanda Yahudawan ne kuma suna Gaza suna zaune, wasu Kiristoci ne suna Gaza suna zaune, amma musulman Gaza da suke da fawa da mulki ba su cutar da su ba. Wallahi sun ba su haƙƙinsu, ba su danne musu haƙƙinsu ba. Saboda addinin musulunci babban darasin da yake so ya koyar shi ne adalci. Ran da Allah madaukin sarki ya danka wannan jiha a hannunku, a lokacin kowa zai ga me ake cewa adalci. Za ku yi wa musulmi adalci, za ku yi wa wanda ba musulmi ba adalci, za a ba mai haƙƙi haƙƙi, ba za a cutar da kowa ba, ba za a danna haƙƙin kowa ba. Saboda kai musulmi ka san idan ka cutar da wanda ba musulmi ba, Allah zai tambaye ka ranar tashin alƙiyama. Ba inda za ka ga wai musulmi an taru ana mitin ana tattaunawa, ya za mu danna suwa ne, ya za mu murƙushe suwa ne. In ka ga musulmi ya yi wannan to ba lalataccen musulmi ne. Musulmi damuwarsa ya za a ceci al'umma, ya za a ceci humanity. Hatta kaza da zakara da akuya da tinkiya da agwagwa da talo-talo a Taraba sai ta ga adalci. Wannan ita ce ka'ida ta addinin musulunci. Kuma da wannan ne yasa muke cewa abin da ake yanzu ba daidai ba ne, domin mun san idan Allah ya ba da wannan damar mu ba za mu yi wannan ba. Alƙawari ne da Allah, ya ku bayin Allah, Allah ku dogara zuwa gare shi. Duniyar gaba ɗaya tashi ce, abin da ke sama nashi ne, abin da ke ƙasa nashi ne, abin da kake gani nashi ne, wanda baka gani ma nashi ne. Komai mallakarsa ne, yana da fawa, yana da ƙarfi, yana da iko, yana da ƙudura. A suratul Nisa Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Sai ka kawo ta.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Mu je wa laqad wasayna allazina utul kitaba.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba da rama.
وإن تكفر فإن وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض.
Wa in takfuru. Wa kana Allahu ganiyan.
وكان الله غنيا حميدا.
To ka zo dan gari.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله
Billahi wakila. Allah madaukin sarki ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke sammai gaba ɗaya da abin da ke ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Abin da ke sama da abin da ke ƙasa duka na waye? Duka na Allah ne. Allah ya ce walaqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum. Haƙiƙa mun yi wasiya zuwa ga waɗanda muka ba su littafi kamun ku, inji Allah. Wa iyyakum, kuma inji Allah mun muku wasiya. Ya Allah, wace wasiya ce kaiwa waɗanda suka gabata kuma mu ma kai mana? Allah ya ce an taqullah, shine ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Ya ku mutanen Taraba, ni ma ina muku wasiya, idan kuna so Allah ya baku nasara, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Walaqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Allah ya ce fa in takfuru, idan kuka butulce wa Allah, to ku sani fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke samai da abin da ke ƙasa gaba ɗaya na Allah madaukin sarki ne, inji Allah. Allah ya ce wa kana Allahu ganiyan, Allah mawadaci ne, kuke da buƙata zuwa gare shi. Sannan hamida, Allah shine godadde. In ma ba mu gode masa ba, mala'iku na gode masa. In ba mu gode masa ba, aljanu na gode masa. In ba mu gode masa ba, dabbobi na gode masa. In ba mu gode masa ba, bishiya na gode masa. In ba mu gode masa ba, tsirrai na gode masa. Wa kana Allahu ganiyan hamida. Sai Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke sama da abin da ke ƙasa, Allah ya ce gaba ɗayansa na Allah ne. Idan ko komai da komai sama da ƙasa duka na Allah ne, to wakafa billahi wakila, To Allah kuwa ya isa a dogara gare shi shi kadai, ku dogara ga Allah shi kadai, in ji Allah madaukakin sarki. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai mutanen ta zaɓin su yaki da wani.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Oh, a ci gaba da wa'azi sai da safe. Hatta madara il fajar. Matasa kun shirya? Duk matashin da ya shirya ta wa'azi har safe ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ana ran maka ga wani goyo sai har ƙara tsawaki. Allahu akbar. To ba za a bari sai da safe ba. Amma ba an tashi daga wa'azi ba ne. Wa'azi yanzu aka fara. Shugaba yana zuwa da kansa in Allah ya yarda. Wai wai sunan wani gele hajiya ta zo da kanta. To shugaba in Allah ya daina zuwa da kansa zai hawa wannan mimbari. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.